Gwamnatin ƙasarmu da kuma al'ummar ƙasarmu gabaki ɗaya. Ko shakka babu, kowa ya ji irin abubuwan da suke faruwa na ƙoƙarin zanga-zanga da ainihin wato wasu mutane, musamman mutanen South South, da suka fito suna yi akan abin da ya shafi wato rushe da kuma dakatar da hukumar tsaro ta SARS, wanda wannan duk mutumin da ke jin labaru da kuma yake bibiyar abubuwa na kafofin yada bayanai na zamani ya ga abubuwan da suka faru. To, da farko dai maganar da zan fara yi akan wannan gabar, mu musulmi, musamman Ahlus Sunna, haramun ne akan mu yi zanga-zanga. Babu wata hadisi ko wata aya da ta ba da lasisin ka fito kai zanga-zanga don kana neman wani canji a ƙasarka ko a gurin shugabanninka. Wannan haramun ne. Zanga-zangar farko da aka fara ta a tarihin musulunci ita ce zanga-zangan da 'yan Shi'a suka yi a lokacin khalifancin Sayyidina Usman, wanda wannan har ya jawo aka kama Sayyidina Usman aka yanka shi. Saboda haka mummunan tarihi zanga-zanga take da shi, ba ta da alheri ko misƙala zarrati. Babu dalili na hadisi ko na aya da wani zai kafa ya ce wai ya halatta a fito a yi fito na fito da gwamnati ko da hukuma wajen neman haƙƙi. Abin da ake yi shine bayanai da rubuce-rubuce da zuwa gidajen rediyo a isar da saƙonni da koke-koke har Allah ya sa gwamnati ta ji kukan al'umma, ta waiwaito, ta waiwaici abin da suke ci, ta biya musu buƙata. Amma fitowa kan titi, ƙone-ƙonen tayu, ɗaukar abin nan wani abu a hannu a riƙe da tuta ko a rubuta saƙon da ake so a isar, ana yawo kan tituna ana zagin hukuma, ana tsine mata albarka, ana ainihin wato bayyana abin da ake buƙata ta yi, wannan babu shi a cikin shari'ar musulunci. Musulunci bai da zanga-zanga ba. Saboda haka duk wanda zai yi sai dai yayi a babin cewa dokar ƙasa ta ba da dama a yi zanga-zangar lumana, amma nan ma bata ba da dama a yi zanga-zangar ta da hankalin jama'a ba. Saboda haka musulunci ko da ta lumanar da wacce ba ta lumanar ba gaba ɗaya haramta su. Saboda haka ba ka dalili ko ƙwaya ɗaya da za ka fito kai zanga-zanga don kana ganin waɗancan suna yi. Yana da kyau ka san al'adunku daban, addininku daban, tsarin rayuwarku daban, sunayenku ma daban, kai Allahn da suke bautawa ma daban da naku wanda kuke bautawa. Haka ne ko ba haka ba? Saboda haka baka da dalilin duk abin da suka yi ka ce wai kai ma sai ka fito ka yi. Saboda haka muna jan hankalin al'ummar mu da su ji tsoron Allah, su kiyaye dangane da ire-iren waɗannan al'amura ɗin, su kiyaye dangane da waɗanda suke ziga su ko suke musu kwarmato akan su fito su yi zanga-zanga. Wannan ba daidai ba ne. Allah bai yarda da wannan ba, manzon Allah bai yarda da wannan ba. Daga cikin ayoyin da suke kafa hujja da su akwai ayar da take cikin Suratul Nisa, aya ta 148 zuwa 149, shine la yuhibbu Allahu al-jahra bisu'i min al-qawli illa man zulim wa kana Allahu sami'an alima. Allah baya son a fito a bayyana mummunar magana sai fa ga wanda aka zalunce shi. To, tafsirin wa ka duba da ya fassara maka wannan ayar mai take nufi? Akwai tafsirin al-Imam Tha'alabi da kuma tafsirin al-Imam Tha'alabi. Malamai ne guda biyu, duka 'yan mazhabar Malikiya ne, suna da tafsirai guda biyu. Wannan sunan tafsirinsa Al-Jawahirul Hisan fi Tafsirul Qur'an. Da ya zo ya kawo Abdullahi dan Abbas na kan cewa ma'anar wannan ayar shine idan aka zalunce ka sai aka zo a kotu, imma a kwamitin sulhu, imma a ina ne, ka fito ƙarar ka ce wane ya zalunce ni. Ba dalili ba ne da zai sa ka ɗauko wannan ayar ka ɗora ta akan cewa dalili ce ta fita zanga-zanga. Na faɗi wannan ne saboda akwai 'yan Shi'a da wasu wanda suke kan tafarki da ɓatattu wanda suke ɗauko ire-iren waɗannan ayoyi. Saboda haka bai halatta ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa man ra'a minkum munkaran falyughayyir, bai canja da hannun shi, fa in lam yastati fa bi hannun shi, bai samu ba kuma ya ƙi zalika adhaful iman. Wannan shine mafi raunin imani. Wannan shi wa a fito ai zanga zanga, amma ba lokacin tafsiri shi ba dan haka ba da sai mun yi fashin baki gaba ɗaya hadisi na Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam dangane da ma'anonin wannan. Saboda haka musulmi ba zanga zanga Abin tambaya ya ku al'umma, menene ke samun zanga? Daga cikin abin da ke jawowa ake samun zanga-zanga shine akwai rashin haƙƙo da take biya wa al'umma, wanda wannan yana jawowa ana samun zanga. Dalilin yasa su kansu akwai cewa zanga ana mu ba za mu yi ba. Ya fita yayi shi ko aka kafa, to ya je ya gaya wa Allah dalilin da yasa aka sare mara kafa ko aka harbe shi, amma dai ba ya yi abin da musulunci ya halatta ba. Wannan shine gaskiyar magana. Me yake jawowa irin wannan zanga-zanga? Daga ainihin wato abin da ke faruwa na dakatar da hukumar tarayya ta yi sifeta ma a ƙarƙashin sa. Wannan hukuma aikinta shine daƙile ta'addanci da yaƙi da 'yan fashi babban aka to sai zamanto ana samun cewa abubuwan da take yi baya a nan shine ɗan fashi ba ne, kai ba ɗan ta'adda ba ne, kai ba wani ɗan yahu ba ne, ko kuma kai ba mai kidnap ne. Babu abin da ya haɗa layin do ko ba haka ba, babu dalili. Rikici tsakaninka da hukumar SAS, abin da za a kyautata zato shine akwai wani laifi da suke zargin ka da shi, haka ne ko ba haka ba? Face nan abin da aka ba su gana. To menene kai ya haɗa ka da su? Ba abin da ya haɗa.